سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا خليل الله، سلام عليك يا من هو خزانة سلطانية الله. الصلاة والسلام عليك، هذه صلاة تعظيما لأسمائك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، هذه الصلاة تعظيما لصفاتك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، هذه الصلاة تعظيما لروحك يا رسول الله. وكفاني طه ودا لا أبالي من قلاني، وسقاني كأس سر ما كفاني قد كفاني، جد بسر في وداد دم ودادا في أمامي. A ƙarƙashin jagorancin Khalifa Malayan da Khalifa na Koki da kuma manya-manyan wakilai na wannan makaranta mai girma mai albarka da sauran ɗalibai da waɗanda aka gayyata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da mai Wuddadu, har Allah ya sa mu daga cikin zirin almajiransa. Akwai wata kalma ba na taɓa mantawa da malam yake gaya min a cikin wannan makaranta mai albarka. Wata ran mun da shi daga Koki a kan keke a nan cikin makaranta, ya ce in kwanta in yi alwala in sallah raka biyu, in karanta ya man azhar jamila 20, ya ce in kwanta in bacci na. To a lokacin sai mama yake ce wallahi ba ko bai rantse ba za mu yarda da shi. Sai ce min wallahi ƙaunar da nake muku ba na wa ‘'ya'yana irin wannan ƙaunar, kuma ce abin da zan ba ku ko ‘'ya'yana ba zan ba su wannan. In ji ya yarda da domin gode Allah da malam yake mana irin wannan ƙaunar gaba kiɗan almajiransa. Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa kusanci da manzon Allah. Ɗan uwa, su Malam Kabiru gwamnatin jirgi sun ba ni maudu'i, sun tura ni, sun danna ni cikin kogi, sun ce ni iyo, kuma wai an ba ni minti 15. To me zan faɗa? Sai da kawai yi sallama ko? To amma an ce mala ya duraku kulluhu ko la yutraku kulluhu, abinda ba za a iya faɗa duka ba, to ba za a bar gabaki ɗinsa ba. Zan ɗan faɗi waɗansu abubuwa kaɗan, amma ina son ni in tsaya kan gundarin maudu'i, ba zan je nan ko nan ba. A shi ijaza abubuwa guda uku ko biyar za a kalla, guda biyar ne, amma muhimmai guda uku ne. Na farko, a kalli wanda aka ba ijaza, wanda aka rubuta ijaza aka ba shi, a kalle shi wannan wane ne shi. Na biyu, wanda ya ba da ijaza shi ma sai an kalle shi wane ne shi. Na uku, sai a kalli me aka ba da ijaza a kansa. To waɗannan abubuwan guda uku su ya kamata a kalla. Abin da ake cewa ijaza, don a san ƙimar wanda aka ba, don a san ƙimar wanda ya ba da ijaza, don a san ƙimar abin da aka ba da ijaza a kansa. Ni yan uwa, abubuwa guda uku kawai zan ɗauka wanda malam ya samu ijaza a kansa. Amma don Allah don Annabi, mai gabatarwa man Kabiru gwamnatin jirgi, ashe bayan ziga ka da ya cin hanci masoyin manzon Allah, Don Allah na fara waɗannan abubuwa guda uku na ƙyale nan ƙarasa. Na ba ka cin hanci na cewa kai masoyin manzo Allah ne. Yan abubuwa guda uku malam da ya samu ijaza a kansa. Malam ni ya gaya ne. Ya ce waɗannan abubuwa ijaza da ya samu ijaza a kansa guda uku, babu wata ijaza da yake kallo yake farin ciki, wata mai kuka, wata mai nishaɗi, kamar wannan ijaza da ya samu guda uku. Kuma dukkan ijazozin da malam yake da su biljak sama da 700, wanda iya dai wani na sani sama da 700, babu wata ijaza da malam yake jinta kuma ya ce babu kamarta a cikin ijazozin sa waɗannan guda uku ne. Amma ba za mu san muhimmancin waɗannan ijaza guda uku ba sai mun ɗan yi bayanin abin da yake cikin su. Na farko, malam ya sami ijaza akan abin da ake cewa shi ma'rifatu sayyidina rasulullah. Na biyu, malam ya sami ijaza akan asraru ma'rifatu sayyidina rasulullah. Na uku, malam ya sami ijaza akan anwaru ma'rifatu sayyidina rasulullah. Kun ga duk waɗannan akan ne akan sanin manzon Allah ne. Mu ɗauki waccan ta farkon, ma'rifatu sayyidina rasulullah, wacce malam ya samu ijaza kan ta sanin manzon Allah. Ɗan uwa, kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda uku idan na faɗe shi ku dinga ji su a zuciyarku, ku girmama abin da kaman watakila Allah sai fusgi mutum kuma ka san manzon Allah ne albarkacin ya wata ne. To wannan ta farko, ma'rifatu sayyidina rasulullah, sanin manzon Allah, tana da dirkoki guda uku, ginshiƙai, tana da abubuwa ginshiƙai guda uku a ƙarƙashin ta wanda suke ɗauke da ita. Na farko a ciki shine ilmu yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah, ilimi na haƙiƙani na tabbas na sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka ta biyu shine aini yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah, ilimi wanda yake shakundin na sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku daga cikin wannan ginshiƙai da filoli da ma'rifatu rasulullah take ɗauke da shi wanda malam ya samu, na uku shine haqqu yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yawa waɗannan abubuwa guda uku, kowanne a kan ƙarshensa akwai abubuwa guda 12. Mu ɗauki kula ta farko, ilmu yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah. Kular da take a ƙarƙashinta akwai abubuwa guda 12, amma waɗannan abubuwa guda 12 ba zan faɗe su ba saboda lokaci. Waɗannan abubuwa guda 12 dukkaninsu siffofin manzon Allah ne wanda ake son mutum ya ɗauka ya dinga kwatantawa yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyu da suke 12 suke ƙarƙashin wannan fila dirka ta haƙƙuwa ilmi yaqinin ma'rifatu sana rasulullah, idan ka san su kake aikata su kai tsaye za a yi ma promotion zuwa baharu ilmi yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah, kogi na ilimin yaqinin sanin manzon Allah. To shi wannan kogin ya bi waɗancan abubuwan guda 12 da suke ƙarƙashin wannan kula. Shi ne ake cewa ma'anar shi wannan ilmu yaqin ma'rifatu sayyidina rasulullah shine huwa an ta'rif huwa ma'rifatu nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi mushahadatin. Shine ka san manzon Allah yadda yake tun daga haihuwarsa har ya intikalinsa zuwa rahama Allah, zuwa kai a rafiqil a'la, ka san manzon Allah. Wannan shi ne ake cewa ilmu yaqini ma'rifatu sayyidina rasulullah. Dan uwa, ana fahimta ta kuwa? Eh, dan sai kun nutsu za ku gane, ran ku nutsu ba wallahi ba za a gane ba. To ka san manzon Allah wannan duka waɗancan, ka san manzon Allah ba tare da ka taɓa ganin sa ko da a mafarki, irin yawan da ake karanta ma asira tun duka haihuwarsa zuwa tafiyarsa zuwa a rafiqil ala, Ka san shi. Wannan shine ake cewa shi a ma'anar shi wannan ilmi yaqin ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Sai waɗannan abubuwa guda 12 ka sani. To kuna sanin su, zai ma promotion ka shiga baharu ilmi yaqin ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Shi wannan ba zan faɗe shi ba. Sai birka ta biyu, aini yaqin ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Shi ma tana da abubuwa guda 12 a cikin ta na siffofin manzon Allah wanda ake so ka dinga aikatawa, ka san su, ka dinga aikatawa. Kana sanin su, kai tsaye za ma promotion ka shiga wani kogi da ake cewa shi baharu aini yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah. In ka shiga wannan, kakakka ta yanke saka. Duk waɗannan mutane ba za ka san su ba. Da ka kalli mutum ba wani za ka gani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafe shi ake, shafe mutum za da ka kalli ko nan za ma gani. Sai na gaba, haƙƙu yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Shi ma ƙarƙashin sa akwai abubuwa guda 12 na siffofin manzon Allah wanda ake so ka aikata su. Kana aikata su, a zama ta promotion kai tsaye zuwa baharu haƙƙi yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Shi kuma a nan shi ne abin da ake cewa al-mushahadatu ma'al mulasaqati wal munazazati. In ka zo nan za ka kana kallon manzon Allah ko da yaushe, ko da yaushe kuna tare da manzon Allah. To waɗannan abubuwan guda 12 suke cikin wannan na siffofi, ka aikata su, kai tsaye za a ma promotion zuwa baharu haqqi yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Yan uwa, wannan ma'rifatu sayyidina Rasulullah da waɗannan abubuwa dukokin nata guda uku da abubuwan da yake cikin kowanne 12n kaɗa zai baka 36. 36 ga kuma guda uku: baharu an yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah, baharu an yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah, baharu haqqi yaqini ma'rifatu sayyidina Rasulullah, guda uku. In kaɗa 36 ga uku zai baka 49. Ku dinga riƙe ni. To waɗannan gabaki ɗaya shi ne ake cewa su ma'arifatu sayyidina Rasulullah. To malam ya samu ijaza akan wannan, amma sai na gaba gabaki ɗaya sai in faɗi silsilar ijazar malamin. Sai mu je abu na gaba wanda malam ya samu ijaza kansa, shine asraru ma'rifatu sayyidina Rasulullah, sirrika musulmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ba ce sirru ba fa, ba ce sirru ba, sai aka ce asraru ma'rifatu sayyidina Rasulullah, sirrikan sanin manzon Allah. To shi ma yana da dirkoki guda uku. Dirka ta farko, daqa'iqu asrari ma'rifatu Rasulullah, shine zurfafa na iliman sanin sirrikan sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, raqa'iqu asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Duka ta uku, gara'ibu asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda uku, kamar wancan na baya, shi ma yana da su ‘ya'ya guda 12 a ƙarƙashinsa. Da kai kuma asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah yana da ‘ya'ya guda 12. To su ne waɗannan ‘ya'ya guda 12 dukkaninsu siffofin manzon Allah ne ake so ka aikata su. In ka aikata su, za a ma promotion ka shiga na baharu da ka aiki asrari ba a ma'rifatu sayyidina Rasulullah. To wannan baharu da ka aiki asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah shi ne wanda malam ya ɗauko mana abu ɗaya jallin jal. Ɗan uwa, ɗan muddadu, dan Allah ku fahimce ni, cewa aka yi baharu da ka aiki ma'rifatu da ka aiki asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah, kogi na zurfafan ilimin sanin sirrikan manzon Allah, sanin manzon Allah. To a cikin wannan kogin malam ya ɗauko ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ba a ciki, amma duk nan tamkici ba gane shi ba. Me ya ɗauko a cikin wannan kogi shine Muhammadu Rasulullah wahdahu la sharika lahu fi jami'i maratibihi. Abu ɗaya ya ɗauko a cikin wannan kogi na baharu da ka aiki ma'rifatu sai na asraru sai na Rasulullah. To wannan su ma mun gama da wannan. Sai birka ta biyu da yake cikin asraru ma'rifatu sai na Rasulullah shine raqa'iqu asraru ma'rifatu sai na Rasulullah, ƙayatattun ilimai Na sanin sirrikan sanin manzon Allah. Shi ma yana da abubuwa guda 12 a ƙarƙashin da siffofin manzon Allah. To na ake so ka aikata, kai koyi su, kana yin koyi da nan za na promotion ka shiga baharu raqa'iqi asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Duka ta uku shine gara'ibu asrari ma'rifatu sayyidina Rasulullah, gariban sirrikan sanin manzon Allah, gariban sirrikan sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma akwai abubuwa guda 12 a ƙarƙashin su na siffofin manzon Allah, wanda idan ka aikata su kai tsaye za a ma promotion zuwa baharin gara'iba sararin ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Duk waɗannan kada na samun ku, malam bai ɗauko ko ɗaya daga cikin wannan ba. A cikin wancan na ba ya ɗauko abu ɗaya, amma ya gigita duniya gaba ɗaya, aka kasa ganewa. Ɗan uwa, kana sanin waɗannan abubuwa guda 12 da suke cikin gara'ibu a sarari ma'rifatu sayyidina Rasulullah, za a yi ma promotion ta kai tsaye. Promotion ne zai ma a shigar da ka cikin ne baharu gara'ibi a sarari ma'rifatu Rasulullah, kogin gariban sirrika na sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, mu ɗan dawo baya kaɗan don mu san waye ne wudadi da kyau. Alhamdulillah, na ji daɗi, alhamdulillah. Kowa ce alhamdulillah. Amma fa zan gaya muku abin da ya faru ba, Allah ba yan faɗa ba. Ɗan uwa, mu koma can baya. Wannan ce abu ɗaya malam ya ɗauko a cikin wancan kogi na bahar da kayan kyasa na alfatu sai na suna duniya ta gigici, amma duk mutum sai al'umma, wallahi malam sai da yi littattafai guda biyar akan haka, domin akwai waɗanda sun yi ɓarin imanin. Malam ya faɗa shi, sun yi inkari ko sun yi shakka, mutum ya ɓarin imaninsa. To don ya dawo musu da imani, malam sai da yi littattafai guda guda biyar. Littafi na farko da ya fara yi akan ya dawo da waɗancan imani a ba su hujja shine alfar aljauharul fardu fi anna Rasulallahi laysa lahu sharikun fi martabatihi wa darajatihi. Malam fa yana mai fadan ya dawo musu da imani ba, yana son su ne, yana ƙaunar su, kada su mutu ba imani. Sai ƙara wani littafi, Man yushbihuhu, man yushbihuhu, dan malam ya dawo musu fa da imani ba. Amma sai wani littafi na ƙarshe, na uku, wanda shi kuma gagara koyo ne, sai a ƙara, sai ba su sani ba sai sun zo wajen malamai. Shi kuma sunan littafin Jauharul Anwar. Wallahi yan uwa wadda bawa, wannan littafin yana daga cikin littafin da aka samu ƙaunarsa. Wallahi ina son wannan littafin na malam Jauharul Anwar, wannan a ciki yake zuga manzon Allah. Wa huwa nuru tashrifi, wa huwa nuru tadallul, wa huwa nuru maulid, wa huwa nuru tarbiya, wa huwa nuru nihaya, wa huwa nuru nur nur. Haka ma ya tafari dan duk ya dawa waɗancan imanin. Amma a ƙarshe sai faɗi wannan kalma, ya yi somul usha, ya ga ba su gane ba, sai ce wa kafani ɗaha wuddan la ubali min qalami. Yace wa sakani kafa sirrin la kafani kada kafani. Sai muna wasiya mu yan wudadu, yace yi mana addu'a, ƙarshe muna wasiya: jid bi sirrin fi wudadin bin wudadan fi amani. Kai wallahi duk ɗan wudadan da baya gode malam, baya malam addu'a, sai Allah ya kama ka, sai Allah ya kama ka wallahi. Allah mun gama da wannan, mu je abu na uku daga cikin abin da aka yi malam ijaza kai. Ɗan uwa, fahimce ni, wannan na ƙarshen shine wataƙila zan ba da microphone na gama shi, shine anwaru ma'rifatu sayyidina Rasulullah, hasaku musulmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na wannan yana da dirkoki guda uku. Dirka ta farko, haqa'iqu anwari ma'rifatu sayyidina Rasulullah. Ai kuna jin wannan, ai kun san wannan ya fi ƙarfin linzabi, ya fi ƙarfin bakin kaza. Haƙiƙoƙi na hasakun sanin manzon Allah, haƙiƙoƙi ba haƙiƙa ɗaya ba ka ce ba, ilimi na haƙiƙoƙi na hasaku sanin manzon Allah.
To shi ne a ƙarƙashin sa akwai abubuwa guda 12 na sanin na siffofin manzala na kai aikata su za a yi ma promotion kai tsaye ka shiga baharu haqa'iqi anwar ma'rifati sayyidina rasulullah. Duka ta biyu daga cikin asraru ma'rifa anwar ma'rifati sayyidina rasulullah, duka ta biyu shine jawahiru anwar ma'rifati sayyidina rasulullah. Jawahiru anwar ma'rifati sayyidina rasulullah, shi ma wannan yana da abubuwa guda 12 na sifofin manzon Allah wanda in kana aikatawa kai tsaye za a yi ma promotion ka shiga kogin. Ya sunan kogin? Baharu jawahiri anwari ma'rifati sayyidina rasulullah. Wannan shine kogin. Duka ta uku wajen ita ce ta ƙarshe shine ajaibu anwari ma'rifati sayyidina rasulullah, abubuwan ban mamaki na hasaku sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da abubuwa guda 12 na siffofin manzon Allah, wannan kana aikata su za a yi ma promotion zuwa baharu ajaibi anwari ma'rifati sayyidina rasulullah. Waɗannan in ka dunkule su 40 a 39 sai uku ne zai baka 117, 117. Waɗannan abubuwan guda 117 shi ne a dunkule wanda malam yake cewa babu wata ijaza da yake da ita wata ta kai wannan, babu ita. Shine na sanin manzon Allah nau'o'i guda uku. Ya samu wani ijaza ne daga maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass. Shi kuma maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass ya samu wani ijaza ne daga Sheikh Ahmadu Sukairaju Al-Ayyashi. Wannan bawan Allah ba mamaki don ya samu wannan ijaza. To wannan abubuwa da na gaya muku, shi wannan Sheikh Ahmadu Sukairaju Al-Ayyashi, ai ko wannan ya san littafin Ashifa ko ya san littafin Ashifa wanda a gidan gaba ake yawan karanta, mai littafin ma yana ta karanta ta, ai an san ta ko? To wannan littafin Shifa din, wannan Sheikh Ahmadu Sukairaju Al-Ayyashi sai da ya yi waƙe ta a cikin baiti 15,000. Kun san cewa wannan ka ce mai bai san manzon Allah ba, ai wasa ne ma. Baiti 15,000 ya waƙe a Shifa da ita. Wanda Maulana Sheikh Ibrahim ya samu wani ijaza daga wajen Sheikh Ahmad Sukari Al-Ayyashi. Sheikh Ahmad Sukari Al-Ayyashi ya samu ijaza wannan abin da ya gaya muku daga Sheikh Ahmad Abdullahi. Sheikh Ahmad Abdullahi ya samu wannan ijaza daga wajen Sheikh Ali Tamasini. Sheikh Ali Tamasini ya samu wannan ijaza daga wajen Sheikh Ahmad Tijjani Al-Fasi Al-Madawi Al-Maghribi Al-Jazairi. Shi kuma Sheikh Ahmad Tijjani ya samu ɗarika Tijjani a farake nufi ba, ya samu wani ijaza shi kuma daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul wujudi wa qiblatu shuhudi. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, khudh bi yadi anta al-malaz fa hadha al-abdu fi dhikr. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, tawassaltu bi jahika fa inna jahaka inda Allah azim, wajibun ala kulli man nudiya bismihi an yujibu wa anta ahaqqu bil ijabati ya rasulullah. To wannan ijaza da na kawo ƙwaya ɗaya ta isa, ta isa. Kun ga sai da na fara cin hanci ma na cewa masu wani mazara ne a ƙyale ne. Ɗan uwa, wannan fa shine mai wudadu, wannan fa shine mai wudadu. Waɗannan abubuwan da ne muku bayani a kansa, wannan shine mai wudadu wanda ya Allah ya sanar da shi wani abu. Ma'rifatu sayyidina rasulullah, asraru ma'rifatu sayyidina rasulullah, anwaru ma'rifatu sayyidina rasulullah. Daga kan wannan wallahi ba zan ƙara koyo ba, isa ka alifa. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya. Sai ɗan wudadu, Allah albarka, Allah albarka. Malam kuma Allah ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ta ƙara masa kusanci da manzon Allah. Wannan abin da ya yi mana, to Allah ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka ba iyaka, ya yi bayan sa haka. Allah kare mana wannan babban jagora, babban sarki, Allah kare mana shi, Allah kara masa albarka. Duk ne shiga, Allah kare mana shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.